Jama'a masu kalmar sauraron mu, assalamu alaikum. Kafar yaɗa labarai ta Nijar Labari TV ce take muku barka da warhaka. Barka da kasancewa da mu a cikin shirinmu na labarai. Da farko dai ga kanin labaran. A cikin labaran namu za ku ji yadda sojojin jamhuriyar Nijar suka yi nasarar tarwatsa wani sansanin 'yan ta'adda da ke garin Makalondi cikin gundumar Torodi da ke jihar Tillaberi. A nan kuma za ku ji yadda gwamnan jihar Maradi ya kai wata ziyarar gani da ido a garin Barmo, inda wasu 'yan fashi da makami suka kai hari a wannan gari a prefecture da niyyar satar wata mota ta ma'aikatar lafiya wadda take zaune a wannan wurin. Kamar yadda kuka ji a cikin kanin labaran namu, bari mu fara da wannan gagarumar nasarar da sojojin Nijar suka samu a garin Makalondi da ke cikin gundumar Torodi da ke jihar Tilaberi. A ranar Lahadi 8 ga watan Yuni na shekarar 2025, dakarun sojin Nijar sun kai wani hari mai ƙarfi a garin Makalondi da ke cikin jihar Tilaberi. Rahotanni sun bayyana cewa farmakin ya faru ne da misalin ƙarfe 10 na safe, inda sojojin jamhuriyar Nijar suka kutsa kai a wani sansani na 'yan ta'adda. Wannan sansanin ana zargin 'yan ta'adda suna amfani da shi ne wajen adana makamai da kayan abinci da ma horar da wasu sabbin 'yan ta'adda wanda suke ci gaba da ɗauka a wannan sansanin. A wannan farmaki da sojoji suka kai, sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda 146 da ma kama wasu mutane 53 da ake zargin suna da hannu a ayyukan ta'addancin da ke faruwa a wannan yankin. Bayan kashe ɗumbin 'yan ta'adda, sojojin jamhuriyar Nijar in sun yi nasarar ƙwato babura 108 da motoci guda huɗu da wata mota, babban mota ƙira Hechai mai ɗaukar mutane 16. Haka zalika, sojojin jamhuriyar Nijar in sun yi nasarar cafke jarkokin mai guda 34 da bindigogi da harsasai da kayan abinci masu tarin yawa. A ɓangaren sojojin jamhuriyar Nijar ko, kamar yadda rahotanni suka tabbatar da cewa jami'ai uku ne suka rasa rayukansu, wasu kuma guda shida suka samu raunuka, a yanzu haka suna samun kulawa a babban asibiti da ke wannan gari. Wannan lamarin ke nuna yadda sojojin Nijar ke ƙoƙarin kare jamhuriyar Nijar daga barazanar 'yan ta'adda, musamman yadda suke jajircewa wajen ganin a kowane lokaci suna ƙoƙarin kare al'ummar ƙasar Nijar daga barazanar 'yan ta'adda da 'yan fashi da makami. Wannan gagarumar nasara da sojojin jamhuriyar Nijar suka samu ta tabbatar da cewa lalle sojojin jamhuriyar Nijar suna tsaye akan ayyukansu na kowane lokaci domin tabbatar da cewa a cikin ƙasar Nijar an samu kwanciyar hankali, an samu zaman lafiya a duk ɓangarorin ƙasar Nijar. Kar da ku manta, kuna sauraron wannan labarai ne daga gidan kafar yaɗa labarai ta Nijar Labari TV. Kada ku manta ku gaya mana ra'ayinku a komantar, kuma kar da ku manta ku yi subscribe domin samun zababbun labarai da mun ɗora su. Idan muka koma ɓangare guda kuma, a jiya ne gwamnan jihar Maradi ya kai ziyarar gani da ido a garin Barmo, inda wasu 'yan fashi da makami suka zo da niyyar satar wata mota a babbar ma'aikatar prefecture ta wannan gari, inda ba su samu nasara ba, inda wani jami'i da yake wannan wurin ya hana su aikata abin da suka zo yi. Da zuwansu dai suka buɗe wuta a wannan babban ofishin, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon. Gwamnan jihar Maradi dai ya kawo ziyara ne tare da manya-manyan makarrabai da jami'an tsaro na wannan jiha, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon. Wayannan 'yan ta'adda daga isowarsu wannan babban ofishi na prefecture na garin Barmo suka buɗe wuta, inda ba su samu nasarar ɗaukar komi ba a cikin wannan prefecture, inda suka yi gudu suka bar kayayyakinsu kama daga wuƙaƙe har zuwa sharjar. Kamar yadda kuka gani, wannan mota ita ce suka zo da niyyar sata, amma da yake akwai jami'an tsaro da suke aiki a wannan wuri, da jajircewar jami'an tsaron sun yi nasarar korar wa'innan 'yan ta'adda, ko kuma mu ce 'yan bindiga daɗi, inda da gudunmuwar jami'an tsaro na Garde Nationale da kuma 'yan sanda wanda suke sintiri a wannan yankin, an bi wa'innan 'yan ta'adda. Kamar yadda labarai suka tabbatar da cewa an bi su kuma an yi nasarar tar da motar su a wani wuri inda suka aje wannan mota suka gudu akan babura, kuma aka ce ana ci gaba da lalubo duk inda suka ɓuya wa'innan mutanen. Gwamnan jihar Maradi dai ya ji daɗin jajircewar jami'an tsaro, kamar yadda kuke gani, daga zuwansu suka buɗe wuta. Sun zo ne da manya-manyan makamai Kamar yadda kuke ganin waɗannan harsasai, harsasai ne wanda suka yi nasarar bari a wajen wannan aikin da suka zo da niyya. Sun zo ne da niyyar za su saci wannan mota, domin sun zo da makulli da wuƙaƙe inda za su buɗe wannan mota su sace ta ne. Amma jajirtaccen jami'an da suke aiki a wannan wuri ba su ba su dama ba, inda daga zuwan su ganin jami'an ne suka shiga buɗe wuta a wannan babbar ma'aikata. Kamar yadda gwamnan jihar Maraɗi yake ƙarin bayani, wannan nasara dai ta nuna irin jajircewar jami'an tsaro a ƙasar Nijar. Duk da dai sun tardo jami'i guda ne a wannan ma'aikata, kamar yadda labarai suka tabbatar, amma ba su samu nasarar aiwatar da aikin da ya kawo su ba. Jami'in nan guda shine ya hana su aiwatar da aikin da ya kawo su, har aka samu nasarar korar wa'innan 'yan ta'adda, kuma an yi nasarar bin su, an kama motar da suke ciki, kuma an kama wasu kayayyaki a cikin wannan mota, inda aka samu manya-manyan makamai har da wannan sadarwa, kayan aiki na sadarwa wanda ake kira Starlink, an kama jarkokin mai a cikin wannan motocin. Bayan wannan ziyara da gwamnan jihar Maraɗi ya yi, ya zauna da jami'an tsaro da suke wannan yanki, inda suka yi wani reunion, za a iya cewa sun yi wata tattaunawa ta tsaro, duba da cewa irin jajircewar da jami'an tsaro suke ci gaba da yi a cikin ƙasar Nijar. A kowane lokaci jami'an tsaro suna nuna jajircewa ayyukansu a cikin ƙasar Nijar. Ya jinjina ma jami'an tsaro duba da cewa sun jajirce wajen tabbatar da sun kawo tsaro a cikin wannan gari. Ya yi kira ga al'ummar garin da su ba jami'an tsaro goyon baya a kowane lokaci. Duk lokacin da suka ga wani abu wanda ba su yarda da shi ba, su yi gaugawar sanar da jami'an tsaro domin tabbatar da kare lafiyar mutane da suke cikin wannan gari. An yi ta yaɗa jita-jita cewa jami'an tsaro sun kasa dakatar da wa'innan 'yan fashin, shi kuma jami'an tsaro guda ne ma ya yi nasarar hana wa'innan 'yan ta'adda aikata abubuwan da suka zo yi. Bayan kammala jawabai da jami'an tsaro suka yi, ya samu ganawa da manya-manyan hukumomi da suke cikin wannan garin, inda suka yi tattaunawa sirri domin tabbatar da tsaro a cikin wannan yanki. Kada ku manta kuna sauraron wannan labarai ne daga Nijar Labari TV. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Kuma kar da ka manta ka faɗa mana ra'ayinka a komantar dangane da wannan shirin da muka haɗa muku. Sai mun gamu a cikin wani sabon shiri.